Da zuciyarta kuma tana jinjina wannan wani irin aiki ne da Fahad yake ƙoƙarin bijiro mata da shi. Wani irin girma aikin yake da shi da har yake hararo mata samun alheri a ciki mai tarin yawa. Zuba hannayensa ya a cikin aljihunsa tare da sauke wani sassanyar ajiyar zuciya. Aisha, sanin kanki ne ni da Comfort a da abokan gaba ne na fitina. To baki mamaki da ganin waye gari aka yi muna matsayin yaya da ƙanwa ba? Ita dai Aisha har yanzu bata ce komai ba, sai ƙirjinta da ya tsananta dukan tara-tara kuma na ce goma-goma. Duk abin da ya faru tsakaninsa da Comfort ya kwashe ya faɗa mata. Tun daga farko duk wasu ta san su, wasu kuma bata san su ba, sai dai da yawa bata san su ba. Mamaki ne ƙarara kan fuskarta, cikin nauyin baki ta ce, "Kana nufin Comfort ita ce sanadiyar shiryarka da canza ɗabi'unka?" Kada mata kai ya yi alamun tabbatarwa, sannan ya ci gaba da cewa, "To yanzu ke a ganin ki Aisha, bai dace ni ma na saka mata da mafificin alherin da ya fi wanda take min ba?" Bai jira ansar ta ba ya ci gaba da cewa, "A lokacin da ya wuce na yi tunanin na rinjayo ra'ayinta na musuluntar da ita. Sai dai tunanina ya canja lokaci ƙanƙani bayan shaƙuwarmu na fahimci na kamu dumu-dumu da ƙaunar Comfort mai tsanani ma kuwa, sai dai ban san yadda zan tunkare ta da maganar ba. Bayan wani lokaci sai na samu ƙarfin zuciyar da zan iya tunkarar ta sakamakon fahimtar da na yi cewa soyayyar da nake wa Comfort bai kai wadda ita Comfort ɗin take mini ba. Hakan zai sa na yi saurin samun nasara a kanta. Babban burina a gare ta yanzu abu biyu ne. Na farko ina son ta musulunta, na biyu kuma ina son na mallake ta a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Ina so na yi amfani da soyayyar da take min bayan mun yi aure ta karɓi addinina, wato Musulunci. Yanzu ke taimakon da nake so ki bani shine duk wani lokaci da za ku kasance a tare ki ƙoƙarta ganin kin shigo da abubuwa masu ɗauke hankali game da addinin Musulunci. Misali, wani lokacin ki shigo da wata ƙawarki cikinku wacce kika san ta goge game da ilimin addini, ki sako wata muhawara mai ma'ana cikin hikima da dabara, ku fito da alheri da ni'imomin da yake cikin addinin Musulunci, da nuna irin gatan da addini yake yi wa mutane, da irin nasarorin da wanda ya riƙe addinin zai samu, tare da misalai masu ɗauke hankali. Na san halin Comfort. Wata rana za ta nemi sanin wani abu game da hakan, ke kuma a wannan lokacin sai ki yi amfani da baiwar da Allah ya miki na ilimin addini da iya magana, ki zayyano mata cikakken bayani tare da hujjoji na ilimi. Ni ma kuma a ɓangare na zan yi duk wani ƙoƙari don mu cika burinmu komai rintsi insha Allah. Duk da Aisha ta girgiza da jin cewa soyayya ta ƙulla tsakanin Comfort da Fahad, bayan ita ma tata zuciyar ta mata hanzari wajen afka ta cikin son maso wani, sai dai duk da soyayyar da take wa Comfort ba zai hana ta sadaukarwa ga addininta ba. Tabbas duk wani sadaukarwa za ta iya in dai akan addininta ne. Cikin juriya da haɗiyar busasshen yawu ta ɗago tana kallon Fahad, idon tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ta taru a idonta. Ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wannan yunƙurin naka. Na yi alƙawari zan taimaka da duk wani abu da yake mallakina don ganin mun yi nasara wajen rinjayar Comfort zuwa ga hasken addinin Musulunci. Fata na Allah ya ba mu cikakkiyar nasara a kanta." Rantsatsen murmushi Fahad ya ƙawata a fuskar shi, sannan yana kallon Aisha, saurin kau da kai tai don ba za ta iya da zuciyarta ba matuƙar tana kallon irin wannan murmushin. "Na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." Amin, ta faɗa a hankali daidai lokacin da suka isa wajen cin abincin. Duk da Comfort ta gansu sai ta ɗauke kai. Ganin Aisha da Fahad ƙasa-ƙasa, Fahad ya raɗa wa Aisha wata magana. Dariya ta kyalkyale da shi wanda ya tunzura Comfort da sauri ta tashi za ta bar wajen. Kama hannunta Aisha ta yi ta ce, Haba ƙawata, me ya kawo wannan zazzafan fushin kuma? Allah ya huci zuciyarki. Banko masa rara ta yi sannan ta koma ta zauna tare da harɗe hannayenta. Ƙirjinta tana cika tana batsewa. Dukkaninsu suna son yin dariya amma ba hali, sai gimtsewa suka yi. Haka dai suka ci abinci suna lallaɓa ta. Duk lokacin da suka haɗa ido da Fahad sai ta banka masa harara sannan ta ɗauke kai. Shi kuwa murmushi yake ta aika mata. Fahad ne ya fara tashi ya kalli Aisha ya ce, "Ni zan wuce, yau muna da baƙi a gidanmu masu matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma mun daɗe ba mu haɗu ba, so sai an jima." Kallon inda Comfort take yayi ya ce, "'Yan rigima, haɗuwa alheri." Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Murmushi ya juya shi, duk abin da Comfort ta yi burge shi take yi. Bin bayan shi ta yi da kallo tare da sauke wannan nauyin ajiyar zuciya ta dafe kai. Duk abin da take yi Aisha na lura da ita, ta mata shiru ne ta ga iya gudun ruwanta. Juyowa ta tana fuskantar Aisha ta ce, "Aisha, please na tambaye ki mana." Gaba ɗaya Aisha ta dawo da hankalinta ga Comfort ta ce, "Ina jinki." Ta ce, "Please Ishat, a cikin sunayen mata addininku wanne ne ya fara da C?" Aisha ta ce, "Me ya kawo wannan tambayar kuma Comfort? Kar ki min halin ɗan Najeriya Ishat, ki bani amsa kawai." Ta ce, "To gaskiya duk da ba zan iya iyakance sunayen mata a musulunci ba, amma ina da tabbacin ba wacce sunanta ya fara da C a matan musulmi, saboda mu musulman ƙasar nan muna amfani ne da sunaye na al'ada da kuma sunayen da muka samo daga musulunci ko Larabawa. Amma C yana nuni da cewa sunan Turawa ne ko masu bin tafarkinsu. Da haka nake ganin in dai mace a ƙasar nan take kuma musulma, gaskiya zai yi wuya sunanta ya fara da C." Shiru Comfort ta yi tana nazari, amma ta samu damar hararo manufar Fahad na "See my love" da yake nufi. Ganin ta jima tana tunanin ya sa Aisha ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ƙawata, me ke faruwa?" Ajiyar zuciya ta sauke ta limshe ido ba tare da ta buɗe idon ba ta fara magana. "Ishat, na sa kaina a fitina, zuciyata ba ta min adalci ba, ta so wa kanta abin da ba za ta samu ba. Ina da tabbaci lokacin da farin ciki na zai yi rauni zan shiga ƙunci a rayuwata. Duk a dalilin zuciyata son Fahad zai yi ajalina. Cap sai dai kafirci kam, amma musulmi ba zai yi irin wannan furucin ba." Hawaye ne ya bi kumatunta masu zafi, ba ƙaramin firgici Aisha ta shiga ba, don ba ta taɓa ganin hawayen rauni na zuba a idon Comfort irin na yau ba. Kamo hannunta ta yi cike da tausayin ƙawar tata. Ta ce, "Please Comfort, ki yi shiru don Allah, ki gaya min. Wani irin fitina kika sa kanki, me ya tsakaninki da Fahad ɗin? Insha Allah zan taimaka miki ki samu mafita." Kwantar da kanta ta a jikin Aisha tana sauke ajiyar zuciya. "Ba zan iya ɓoye miki komai ba Aisha, saboda sanin cewa za ki sama min mafita kamar yadda kika faɗa." Ɗago kanta tai tana kallon Aisha ido cikin ido ta fara magana a hankali. "Fahad ne matsala ta Aishat. Ina tsananin son Fahad. Zuciyata ba za ta iya jure rayuwa ba Fahad ba. Ba zan iya ba Aishat, mutuwa zan yi." Rufe baki Aisha ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri C lady, ki bar faɗin haka, za ki rayu insha Allah. Soyayyar Fahad ba ita za ta rayar da ke ba. Wannan ƙaddara ce da ikon mahaliccinki. Insha Allah tare da Fahad ɗinki za ki rayu, za ki mallaki zuciyarsa cikin sauƙi." Da mamaki take kallon Aisha, kamar ya Aisha, ban fahimce ki ba. Ta ce, "Eh, ina da tabbacin idan kin yi irin abin da nake yi lokacin da nake neman wani abu, to insha Allahu za ki cimma burinki." Cikin zakuwa ta kamo hannun Aisha ta ce, "Me wannan abin Aisha?" Murmushi Aisha ta yi, zuciyarta kuma tana fatan samun nasara.
Ba ni da tabbacin za ki iya, Comfort. Comfort ta ce, "Please Aisha, ki faɗa min ko menene, ni zan yi matuƙar zan mallaki Fahad. Ko da ya shafi addini na?" Aisha ta tambaye ta. Sai da Comfort ta yi jim kafin cikin kaɗa kai tana share hawayen idonta ta ce, "Ko da ya shafi addininki." Ok, to tashi mu bar nan. Da sauri ta tashi suka bar wajen, can wajen wasu bishiyoyi Aisha ta kai ta. Wajen mutane ba su cika giftawa ba. Zama suka yi a ƙasan bishiyoyi, sannan Aisha ta fuskanci Comfort ta ce, "Duk abin da na yi ki kin ji?" Ɗaga mata kai ta yi tare da murmushi, gani take ta samu Fahad an gama. Ɗaga hannaye Aisha ta yi sama tare da durƙusar da gwiwoyinta a ƙasa. Yadda ta yi haka Comfort ta yi cikin raunin murya Aisha ta fara cewa, "Ya Allah, ya mahalicci na." Nan ma Comfort haka ta faɗa, sannan Aisha ta ci gaba da cewa, "Ka kawo min tallafi a cikin abin da ka jarrabi zuciyata da shi, ka mallaka min Fahad a matsayin mijin aure, matuƙar hakan zai zamo alheri ga rayuwata. Ya Allah, ka sanya haske a cikin zuciyata da zuciyar iyayena don rahamar da kake yi wa bayinka." Duk abin da Aisha ta faɗa haka Comfort ta maimaita, nan dai suka gama addu'o'insu tare da faɗin amin. Duk da ita dai Comfort ba ta fahimci me Aisha take nufi da haske ba, ita dai ta ɗauka duk addu'ar neman soyayyar Fahad ɗin ne. Sai dai bayan gabatar da addu'ar da su Comfort tashi ta yi daga durƙushen da take, wani sanyi ne yake ratsa mata har cikin ƙasusuwanta, sai hawaye ba ƙaƙƙautawa. Ita kan Aisha da ta san manufar addu'ar ta murmushi ta yi, ta fara sharewa Comfort hawaye tana kaɗa mata kai, "Ki bar kuka Comfort, kar ki yi kokwanton samun biyan buƙata, insha Allah za ki tabbatar da ƙarfin ikon Ubangiji na." Kama hannunta ta yi ta miƙar da ita tsaye suka bar wajen. Tunda Comfort ta koma gida sai ta ji wani irin yanayi a jikinta, kanta ya mata wani irin gingirim. Haka kawai take jin kamar akwai abin da ta je nema, amma ta rasa menene. Kwata-kwata gidan ya fitan mata a rai. Haka ta yi ta daurewa, amma duk da haka mama ta fahimci akwai matsala. Sai dai duk yadda ta yi Comfort don ta san me yake damunta, Comfort ta ƙi faɗa mata komai, domin ita kanta ba ta san me yake damunta ba. Da za ta kwatanta ma sai ta ɗaga hannu ta yi irin addu'ar da suka yi da Aisha a makaranta. Ita dai burinta kamar yadda Aisha ta ce wannan abu zai taimake ta ta mallaki Fahad, to tana fatan hakan ya tabbata. Wani sanyin da ya fi na ɗazu ta ji har sai da ta shiga blanket kafin ta samu damar yin bacci. Yau ma dai Fahad sun fita shopping. Haka dai suka gama zagaye-zagayensu suka je wajen biya suka biya, sannan suka ɗau hanyar gida. Tunda suka shiga gidan suka fahimci akwai baƙi a cikin gidan saboda mota ta alfarma da suka gani a fake a harabar gidan. Da sauri Zina ta fito daga motar domin ita rayuwarta tana ƙaunar baƙi su zo gidansu, musamman danginsu, saboda zaman kaɗaici. Allah Allah take yi baƙi da budurwar sa'ar ta a ciki, ba ƙaramin jin daɗin yanayin take yi ba. Da gudu ta shiga babban falon gidan, farin ciki ne da mamaki suka bayyana a fuskarta ganin fuskokin da suke zaune a falon. Da gudu ta ji ta faɗa kan cinyar wata hamshakiyar mata, cikin ihu ta ce, "Oyoyo gwaggona." Wacce aka kira da gwaggo cikin farin ciki ta nuna ƙaunarta wa Zinat, ta rungumo ta ta sumbace ta a goshi ta ce, "Oyoyo baby na. Gwaggona, yaushe a ƙasar? Gaskiya na yi farin ciki da zuwanki, na yi kewarki sosai gwaggona." Ta ƙarasa maganar cikin nuna kalar tausayi. Ni ma na yi kewarki baby na, gashi kin ƙara girma kamar ana zuba miki taki, lallai har na kusa samun sarki. Da sauri Zinat ta rufe fuskarta ta ce, "Kai gwaggona, ke ma haka za ki ce? Ni fa bebin ki ce," ta faɗa a yanayin shagwaɓa. Dariya suka yi 'yan falon suka mata, Sannan Ummi ta ce, "Gwaggwanki kawai kika gani ko?" Da sauri ta maida dubanta ga matashin saurayin da yake zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon, wanda tun shigowarta yake binta da kallo, ko ƙiftawa baya yi.